أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma gashi Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mai suna Muqaddimatul Izziya, wanda muke karatu akan abin da ya shafi littafin tsarki, wanda yau insha Allah za mu tashi akan fasalin da yake yin bayani akan abubuwa da suke warware alwala. Malam ya ce: faslun, rarrabewa. Nawaqidul wudu'i, abubuwa da suke warware alwala, arba'atun, guda huɗu ne. Al'awwalu, na farko shine arriddatu, ficewa daga addinin Islama. Wahiya kufrul muslim, shine kafirtan musulmi. Musulmi ne bayan ya idar da alwala sai ya ce shi yanzu ya ma fita daga addinin Musulunci, ko kuma ya zagi wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, ko in ce ya ƙaryata wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, ko ya zagi wani annabi daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, ko ya ƙaryata wani rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar bayan ya yi alwala. To, a nan ya kafirta. Idan ya sake dawowa Musulunci, zai sake sabunta alwala domin babu wancan alwala. Asani, na biyu, ashakku, kokonto, fi wujudi taharati, wajen samuwan tsarkin kansa. Ya yi kokonto wajen samuwan tsarkin, aufil hadasi, ko kuma cikin hadasi, aufi sabiki min huma, ko kuma wanda ya riga yi cikin su biyun. Shin alwalan ne ya riga yi ko kuma tsarkin ne ya riga yi? Sai ya kama wannan kokonton, to shikenan, ba shi da alwala. Shikenan. Malam ya stanki shakku, matuƙar idan kokonto bai aure shi ba. Asalisu, na uku, alhadasu, hadasi. Wa huwa, shine ma kharaja, abin da ya fita, min ahadis sabilaini, ɗaya daga cikin ƙofofin nan guda biyu, ala waje sihhati, ta ban wato ta hanyar lafiya, wal itiyadi, da kuma yadda aka saba. Mutum ne bayan ya yi alwala sai ya yi hutu, ko ya yi bayan gari, ko ya yi fitsari, ko ya fidda maziyi ta hanyar lafiya, ta kuma hanyar yadda aka saba. Mutumin ya zamanto ba mai salsal bauli ba. Amma mutum ne zai ya zamanto yana da ciwon yoyon fitsari, idan ya je kama ruwa, in ya je alwalarsa, shikenan, wannan fitsarin ya ci gaba da zuba, alwalarsa tana nan. Sannan kuma ya zamanto ta hanyar lafiya, shine walitiya, ta hanyar da aka saba. Idan fitsari yana fitowa ta ƙarƙashin cibiyarsa ko wani abu makamancin haka, ga wannan baya warware masa alwalarsa. Arrabi'u, na fudu, al'asbabu, sababba, wa hiya salasatun, su kuma sababban da suke warware alwala guda uku ne. Al'awwalu, na farko shine lamsu, shafa, man tujadu lazzatu, wacce ake jin daɗi, bi lamsihi, da shafar tata, fil adati, al'ada, kan zaujati, kamar matarka, wal amati, da kuma baiwarka, in ka sadar lazzata, idan ya yi nufin jin daɗi. Misali, mutum ne bayan ya yi alwala sai ya zo ya shafi matarsa ko baiwarsa don ya ji daɗi. Ko dai ya samu jin daɗin ko bai samu jin daɗin ba, alwalarsa ta warware. Wa waje da ha ya samu jin daɗin aula, ko kuma bai samu jin daɗin ba. Aw waje da ha, ko kuma ya samu jin daɗin min gairi kasdin, ba tare da yayi niyya ba. Mutum ne Zai fita daga cikin ɗakinsa zai tafi masallaci, kawai sai suka yi kajibas, suka yi karo da matarsa, sai ya ji daɗi, sai ya ji laushin jikin matarsa, sai ya ji daɗi. Amma kun ga ba niyya yayi ba, to nan ma alwalarsa ta warware. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓin harce, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Za mu kwana a nan sai darasin mu na gaba. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.